Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. 'Yan waye Ghanaians, sunana Ibrahim Dambaki Habib. Ni ne sarkin yaƙin Fulani Greater Accra, ina saye matsayin mai martaba sarkin Fulani Greater Accra, Alhaji Masauda Abbas Dambaki. Kuriyan da za a je a fidda shi ga shine a masaliyan da yasa nake zaune nan. Jifa kuriya ba fada ba ne, ba gaddama ba ne, ra'ayi ne. Abin da kake so ba lalle sai na so ba, abin da nake so ba lalle sai ka so ba. Jefa kuriya abin kwanciyar hankali ne. Abin da ka yarda da shi, da ya dace da ibadanka, da ya dace da imaninka, in ka je shi ya kamata ya nuna cikin zabin da za ka yi. Shi kenan, halas. Amma kamin ka bar gida, da yake muna cikin lokacin cuta na COVID-19, sai mu ce ya kamata ka yi shirye-shirye kamin ka bar gida. Ababen da hukunci ya gwada kaman ka yi, sannan ka bar gida sai ka yi. Idan kuma ka kai wurin jifa kuriya, akwai doka da ke tafiyar da al'amari, sai ka bi kai. Idan ka je ka nuna kati na voting ka, voters ID, an baka takarda, ka zabi wanda kake so, sai ka kara mai addu'a Allah ya bashi nasara. Idan ka gama, idan yan waye na wurin, a yi fira kadan a wuce. Abinda bai gano mu ba, bai gano mu ba. Idan an wuce shi kenan, sai ka je ka kara da addu'a. Amma zabin da da yin ga jifa kuriya ba na tashin hankali, a jima wani ciwo, a hana wannan abin nan ƙarfin da hukuma ya bashi kan ya yi zabi, a hana shi, ba aka doka ya gwada ba. Kuma ba shi ne idan jama'a sun yi zaɓen su, sun sa cikin adaka, sai kai ka bi ka doki kai ne macuma. A'a, ba abin da jifa kuriya ya ce kenan ba, ba abin tashi hankali ba. Amma mafi muhimmanci shine ku tuna fa, Ghana mu ɗaya kawai ne. Muna da yan waye Ivory Coast, muna da yan waye Togo, muna da yan waye ina ne, Burkina Faso, su suke kusa da mu. Mun ga irin tashi hankali da ke tashi kan jifa kuriya, kan zabi. Ba mu son haka ya zo Ghana. So da yawa kuma yi haka, wayannan jama'a duka da na kira, garukan da na kira, suna zuwa Ghana su zo su zauna da mu kadan sai su koma. To ashe lalle Allah ya yi muna daraja sosai, ya nuna muhimmanci, bai kamata mu yi wasa da muhimmancin nan ba da kuma darajar da ya yi muna. Saboda kwanciyar hankalin da muke ciki da shi cikin garin ga, akwai kasa da yawa sun fi mu arziki, sun fi mu ibada, sun fi mu menene, amma Allah bai sa sun samu. Isa jifa kuriya da dayin ga, tunanin da ya kamata mu yi is about kwanciyar hankalin da ke cikin gari. Abin da zan yi, abin da za ka yi, sai ka sa hankali kamar kare zama abin da zai ya kawo tashin hankali. Idan wani na son party A ko candidate A, shi ma ƙarfin shi kenan, abin da ya yi mai kenan, kai ma sai ka kama naka. Isa saboda Allah jama'a, sunana Ibrahim Dambaki Habib, sarkin yaƙin Fulani Greater Accra. Ina sayi matsayin mai martaba Alhaji Masaudu Abbas Dambaki. Ina ba ku hankuri, ina ba ku hankuri, ina ba ku hankuri. Yan waye, ku bari mu nuna kaman mutum kana ina kai lokaci kana sakewa, kana ba wani tashin hankali. Idan tashi hankali ya zo, ba wani shugaban da zaka je ka vote mai da zai zo ya saya maka. Yan wayenka, yan unguwanka, wannan family ka, su suke saya maka. Sa saboda Allah, kar mu kawo tashin hankali, especially cikin zangonnin mu. Mu kiyaye ƙwarai ƙwarai ƙwarai, don Ghana ba mu da wani kasan da ya fi haka. Yasa ni kuma a shawaran da na kawo muku yau kenan akan Baina TV shine suka samu lokaci suka ce bari su yi wanga aiki, su ma su taimaka maga kasan mu Ghana, ma cin gaban kasan mu Ghana. Sa jama'a a sa hankali na farko kamin a bar gida, saboda COVID-19 mu duka muna da yani al'amuran da muke shiryawa sannan mu bar gida. Kan mu manta, idan rana ta ya kai rana 7 na cikin Disamba, kan mu manta da wannan. Kuma idan mun fita mu sa hankali don jama'a sun fito. In za mu shiga mota ne, abin da aka ce a yi duka shi har mu zo mu kai wurin zabi. Idan mun kai wurin kuma, dole akwai protocol da ake follow. An ce watakila ka wanke hannu, watakila ka sa mask ka, sannan A ce ka disinfect hannunka, saboda idan ka use machine, wani kuma ya zo use. Wannan duka ba abin tashi hankali ba. Abin da ba ka gane ba, sai ka tambaya. Saboda Allah, ku bari wannan shekara mu yi zabi na hankali, mu yi zabi na kwanciyar hankali, mu yi zabi da zai kawo zaman lafiya, kan mu yi wanda zai kawo tashi hankali. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.